Jama'a, sunana Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban jarumi wanda ya shigo Kannywood, sannan kuma sai ya gudu ya bar mu. Mun zaƙulo muku shi. Za mu je mu dawo, za mu gaya muku kowaye. Barka da dawowa, jama'a. To, kamar yadda na yi muku albishir, na zaƙulo muku shi. Muna tare da babban jarumi wanda ya yi tashi a masana'antar Kannywood mai suna Sadi Sawaba. Sadi Sawaba, ina ka shiga?
Na. Ina nan.
To, me ya faru? Kana kan ganiyarka, kana tashi, kawai sai aka neme ka aka rasa, ka ɓata ɓat. Ina ka shiga?
To, a taƙaice dai zan iya cewa ina nan, ba wai bana nan ba. To, amma kamar yadda kika ce, sai aka gani ɓat. To, ina ganin kamar industry ɗin ne ta yi ɓad da ni.
Kuma dai, me yasa?
Eh. To, wallahi Hajiya Hadiza, ban san takamamme ba. Domin iyakacin dai ƙoƙari na dai, na san ina da kyakkyawan mu'amala da kowa da kowa. To, amma kuma to Allahu a'lam. Ban san me ya faru ba, ban san, I don't know.
Yaya aka yi ka fara, ta ina ka fara ma shigowa Kannywood tukunna?
To, alhamdulillahi, na fara shigowa Kannywood ta dalilin wani matashi da ya rasu, ana kiran shi Mansur SB.
Allah ya gafarta mishi.
Hmm?
Allah ya gafarta mishi.
Amin ya rabbi. Wanda daman tun a lokacin na san ki kafin in ce gaba ɗayan mu mun shigo film industry ta dalilin sa. Sannan kuma a tafiya ta yiwu, mahaifiyar shi tana yin labarai, tana mai, sai ya gani na je gyara exam na, sai yake cewa kai, amma labarin da mahaifiyar shi ta bayar a wannan story ɗin, duka siffofin jarumin ina da su, dan Allah in zo in taimaka na mishi ma. Sai ce a'a, fim kuma? Ya ce min eh. Na ce to shikenan, bani zan yi tunani. Sai na ƙyale shi. Ashe dai bai haƙura ba. So zan baki labari ba da jimawa ba, ashe mahaifiyarsa da mahaifiyata sun san juna.
Ai.
Eh, saboda dukansu daga Jos suke. To amma lokacin mu muna garin Kaduna. So Allah mai ikonsa, sai zamanto an zo an yi magana, an san juna. To sai wani yaya na ya ce babu damuwa, ka je ka gwada, amma ka yi ɗaya, biyu, uku, idan ka ga yayi maka ko kuma ma'ana inda alkhairi sai ka ci gaba. Sai dai kuma sai mun gindaya mun me ake ce, sharuɗɗuka. Ya ce baya son villain role kenan, shine role ɗin da bai da kyau, sannan kuma baya son yi rawa.
Sharaɗi kenan da aka baka shi yasa tun da ka zo sai ka ƙi yin rawa.
Gaskiya yana ɗaya daga ciki. Kuma bayan haka kuma ni na shigo film industry da ɗan shekaru na. So kuma lokacin da ko nake jami'a, an yi party na school, an yi, kuma ba wai ban iya rawa bane daidai
Amma rawan bai dame ka ba.
So daga nan shine dai Allah ya kawo mu har matakin da na zo na san, Allah ji ƙan rai shi ma, Allah gafarta masa, Tage. Tage da ya zo ya yi aiki da ni da wannan ana kiran shi wani yaron Abubakar Sani ne, Usman Baba. So daga nan Tage ya haɗa ni da su Aminu Sai da ranar da ya kira ni ma gaskiya na ƙi zuwa. Sai wani ƙannai na ne, kin san su, na san kin san ganin na da su, sai suka matsa mu suka ce mu je. To muna zuwa kuma ikon Allah sai Ali Gumzak ya gani, shi ma Aminu Saira ya gani, sai suka ce to a wannan yayi. So shine farkon fim ɗina na fara fitowa da su a Jamila da Jamilu part 2, a part 3 kenan. So daga nan kuma shine dai sanadiyyar shiga harkata ta fim.
Ta harkar Kannywood.
Kuma abin da zo kuma kin san wani abu kaman ƙwallo ne, kana ɗan jin daɗin abu kuma sai ka ji ka Eh, kuma alhamdulillah.
Abin ya fita ma. To, kafin ka shiga masana'antar Kannywood, wace sana'a kake yi?
Ni I was a classroom teacher. Ni malamin makaranta ne.
Daga classroom teacher ka zo Kannywood. Ya ka dinga fama da ɗalibanka? Ko barin makaranta, aikin karantarwa ka yi sai ka shiga Kannywood?
Ya babbar bari, saboda lokacin yawancin fim duk ana yin shi a Kaduna ne. So ina da dama in na je na yi karatu na na karantar da safe. So kuma nakan je na yi fim ɗina, duk baya cakuɗe mun ko kuma baya hargitse mun.
To yaya ka dinga fama da ɗalibai yanzu misali an ganka a fim sai a ganka kuma kana Kana teaching a class.
Eh, wato Hajiya Hadiza, initially ma ni gift ina ne. Yara suna so na Allah, ko kuma ce Allah ya haɗa jini na da yara. Dan because tun kafin na shiga fim, HM ɗina da na samu tana da 34 years in service, za ta ƙara shekara ɗaya kenan ta gama. So in ina teaching a class ina, za ki ga yaran primary 1 da nursery da primary 2 sun zo sun zagaye. Ko because ina wasa da dariya da hira, so yana calling attention ɗin. Sannan secondly kuma take cewa a shekarunta da ta kai wannan shekarun ba taɓa ganin malami mai baiwa irina, saboda ta tambaye ni ina ba su wani abu, na ce ba na ba su ko sweet ba tana kuɗi. So daga baya kuma sai na zo na fara fim, kuma su ma suke gani na fim suna jin daɗi.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. To, an ce auren jari ne ya raba ka da Kannywood a wani ƙauye. Ka je ka yi aure, shi yasa muka ji ka shiru. Ba mu labari.
Kai, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya naki. Wallahi na ji daɗin tambayar nan because tambayar nan zai sa ni zama free. Mun je yin wani fim a Niger da ake kiran shi Macijiya. Allah ji kan producer nan namu wanda ya yi Macijiya. Allah gafarta masa. So mun je, a dalilin haka ita system matana fan ɗin Ali Nuhu ne. So sun zo sai muka haɗu. So da muka zo muka haɗu a lokacin Allah ya haɗa mu, ana sai ta karɓi number na, muna ɗan mu'amala saboda sun kawo Ali Nuhu abinci, ko da Ali Nuhu baya nan, saboda hotel ɗin ba ɗaya ba, Ali Nuhu kan ce a je a nemo a kai min abinci. So kin ji wannan shine zuwa haɗa mu har muka zo muka yi aure. Sannan kuma ina son sake jaddadawa mutane, musamman mutanen mu da suke film industry. Na aure matana a lokacin level ɗina ma a wurin aiki ya fi nata. Because ita ma tana business kuma tana aiki da education, amma tana bursary office ne. So kuma su suna da free education. So level ɗina ya fi nata, salary na ya fi nata. Amma source of income ɗinta, tunda tana kasuwanci tana nawa, tana da kuɗinta daidai gwargwado.
A shi yasa ake tunanin kamar auren jarin kai.
Allah. Wallahi ba auren jari ba ne, wato aure ne wanda Allah ya kaddara shi za a yi shi kuma aka yi shi. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Sau ta dalilin matana shine ma ni na ga IBB. Da na raka ta gidan su, wani soja ya gani sai ce a'a, me na zo kaza da kin ga dai ta dalilin ta dai na samu alheri, na samu IBB, muka zauna, muka tattauna kuma ya saurare ni ya ji daɗi because yana son yan fim kuma ya min kyautan kuɗi.
Masha Allah. Gaskiya ne. So har yanzu kuma kuna tare. Matanka nawa ne?
Eh, na ƙara aure.
To.
Na ƙara aure. Ni two star general ne.
Haba.
Wallahi na ƙara aure. Dan san da ya kasance ko a Qur'ani ma Allah subhanahu wata'ala da biyu fara. So na ƙara aure, na da wata mata yanzu da na aura a Jos. So mata na biyu kenan.
Ɗaya a Minna, ɗaya a Jos.
Ɗaya a Minna, ɗaya a Jos.
Woo! Sannu da ƙoƙari.
Yawa.
‘Ya'yanka nawa?
Har yanzu Allah bai bani aihuwa ba har yanzu.
To Allah ya tabbatar, Allah ya ba da nagari.
Amin ya rabbi.
Kenan ka tabbatar mana da cewa auren da ka yi a Minna shi ne ya raba ka da Kannywood.
Gaskiya ba auren da yi na yi ba ne ya raba ni da Kannywood. Wato abin da zo na fahimta shine na sami problem da industry daga producers zan ce ko directors. Because ni Ali Gumzak na ɗauke shi a matsayin mai gidana, na ɗauke a shi Aminu Saira masu gidana saboda su ne a wurin da abokanan aikinsu su Usman Ma'azu, Ɗan Kundalo, Yusuf Ɗan Kundalo da makamantansu. So ni ban, I don't know, ban san me yake faruwa ba. Hassada ne, sharrin mutum ne, sharrin shaiɗani ne. So sai na manto kamar abin ya juya min. Tunda ita ni abin da na fahimta da film industry, ni mutum ne wanda yana bin films, ba wai Indian film ba. Ni ina bin American film ne. In zan kalli American film ina bin story, ina bin dialogue, ina bin ina so kuma in gane message in film. So kamar zan ce ƙwaƙwalwa na advancing ɗin nan sama ƙwaƙwalwa na, ni har Indian film ina kallo sai in ga kamar wasa yake. You understand ai? So amma wata da mutane ba su gane ba shine yau idan aka ce jarumi za ka fita, mutane suna son ka ko suna son ganin ka ko suna son mu'amala da kai. So jarumin nan har yanzu star ɗin shi yana existing.
Amma idan jarumi zai fita, mutane ba su damu ba, ba su kaman ta zuwa na wannan wurin ki da na yanzu, wannan program ɗin, na yi tafiya tun daga Bargu, tafiyar 7 hours, na zo daga Minna na yi wajen 2 hours dan ban samu mota ba, na hau wani, sannan tafiyan wajen shi ma 8 hours ko 7 hours, sai da asubahi na zo. Abin da ya surprise ina gaskiya, ya jima mai bai faru ba. Na je cin abinci, mata sun zo akan titi an yayi mini, ana ta ɗaukan hoto da ni. Mutanen da na shiga mota da su, maza da mata, suna ɗaukan hoto da ni, suna karɓar number na.
Ba su manta da fuskar
Wanda da kwanakin baya bana maganin haka. So wannan abin, wannan time ɗin, sai wani abin ya surprise na ce, ah, it's just like kaman ka freezing ɗin mutum ne ko ka locking ɗin mutum ne, amma sai zama to Allah ya free ɗin shi. So why na samu wannan changes ɗin recently haka? Ya fi ma wasu days ko years back. So sai na zo na gane cewa you still exist. Fame ɗin yana nan. People still love you. Mutane suna appreciating ɗinka, suna son film ɗinka. Though due to film yanzu ya canja, due to, ba zan ce ne, market na film yawa suna yanzu ba a yi normal film kamar yadda muke da, sai series. So kuma kin ga series nan, according to professional acting ko kuma professionalism, actor, manyan aktoci ba sa yin series.
Haka. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To, Sadi Sawaba, ka yi wasu maganganu, ka kira wasu sunaye guda huɗu. Aminu Saira, Usman Ma'azu da saura. Sannan sai ka ambaci baka san ko hasada ko ina so ka ɗan buɗa mun. Kana tunanin waɗannan mutanen huɗun da ka lissafo su ne dalilinka na barin industry? Kana tunanin su ne suka yi maka hasada ko menene kake nufi?
Eh to, ba haka nake nufi ba. Ko ba haka ba? Waɗannan mutane da na lissafa sun bani taimako, su support sosai a film industry. Musamman shi Aminu Saira, mutum ne wanda zaka ce yana da, me za mu ce, yana da ƙyale, ko kuma akwai shi mutum ne wanda ba kaman Ali Gumzak ba. Ali Gumzak he's free to everyone, ko kuma mutum ne mai wasa dariya, mutum ne mai shiga da fita. So haka Usman Mazun, haka Yusuf Dan Gundalo. Dan Yusuf Dan Gundalo yana ɗaya daga cikin mutumin daga baya da zo nake ƙara jaddada respecting ɗin shi, because not knowing cewa duk fim ɗin da za a yi, ina nan bana nan, siyasa an yi casting ɗina. So wannan abin ya so na zo na discovering haka, wanda ya ƙara soyayya mai ƙarfi tsakana da shi. Amma one thing, a cikin film industry akwai mutanen da ba sai na mention ɗinsu ba, ina tare da su amma na gane hasada ne. Yes, saboda ya sha faruwa da
Kana tunanin cewa Aminu Saira na ma hasada?
A'a, Aminu Saira baya min hasada, because Aminu Saira dangantaka na da shi kama akwai kunya. Yawwa, so in ma zan ce wani na min hasada, sai in ce Ali Gumzak, tunda shi ne I'm so close to him. So ba daga nan ba ne, akwai some certain mutane wanda a film industry suna da wani irin ɗabi'a, za a casting ɗinka su a decasting ɗinka. An casting ɗina, an decasting ɗina, an gaya min mutane da dama da suka yi haka, wanda a lokacin ni ban ɗauke shi kuma.
Za ka iya gaya min mutum ɗayan da kake tunanin cewa ka ji cewa an yi casting ɗinka ya ce a yi decasting ɗinka?
Wallahi Hajiya Hadiza, suna da yawa, amma akwai wanda ma manya daga ciki ne wanda na ji kunyan hakan ma da na ji shi ne ko kuma na ji su ne.
Ko za mu iya sani?
I'm sorry, ba zan iya revealing ɗin shi ce gashi zan faɗa ba.
To shikenan jama'a, mun bar shi a haka. Yaya za ka kwatanta samunka kafin ka shiga industry da kuma lokacin da ka bar industry?
Well, samu na da film industry da rashi da babu ɗin, akwai changes, akwai difference. Daman ni ina da basic salary na. Shi dama ma'aikacin gwamnati ya san yana da basic salary shi. Ita gwamnati ba ta da wani asara kwana monthly na yi za ka samu kuɗinka. Kuma film an na samu gata, kamar yadda na gaya miki, akwai masoya da suka nuna min gata, kamar da na mention ɗinsu, akwai wanda zaki ga kowane film ana biya na. Amma somebody like, I'm sorry to say, kamar somebody like Nazifi Asnanic, ba zan iya manta da shi ba, because shi ne mutum na farko da ya fara bani fim na leading, duk da Jamila na Gudu kamar ita ce leading character ɗin, amma namiji ne na leading character. So ya bani wannan daman, ba zan iya mantawa da shi ba. Sannan secondly, payment ɗin, gaskiya ni ina da less payment. Yes, maganan gaskiya. To amma kin sa Hausawa suka ce guntsu guntsu kana yi sai ga Yayi yawa.
Sai ka ga ya taru wata rana kuma.
Yawwa, saboda
Kana ɗaya daga cikin aktoci kenan da aka ba da kuɗi da bai kamata a bawa ba.
Eh, ina samun less payment gaskiya, saboda Allah ji rai Arahus shine mutumin da ya fara biya na kuɗi mai kauri wanda naga yau a film industry an biya ni.
Kamar nawa ne?
A lokacin Arahus ya bani either 40 to 50,000.
Yanzu misali, ka ce an baka 40,000. Sai wani fim kuma da kake tunani an biya ka? Kayi Salma Hayat, sannan kuma kai ne leading character. Kamar nawa aka biya ka a wannan lokacin?
To, I'm sorry to say, ina ganin Salma ya da lokacin da aka biya ni bai wuce 10,000 ba. I'm sorry to say bai wuce 10,000 ba, na tuna.
10,000?
Eh, bai wuce ba gaskiya.
Ko shi ne dalilin da ya sa ka guji Kannywood?
Wallahi ba shi ba ne, Hajiya Hadiza, wato kawai dai muna da sai akwai ɗan problems na hassada da kuma na zo na fahimci, na fuskanci cewa hassadan ya fito openly, kuma ni mutum ne mai zuciya, ina da fishi because a lokacin da na shigo film industry kamar 2009 or 2008, 2009 ko 2009 zuwa 10, 2000, 2000, that is 2020, 99, ina da kuɗin da ina zuwa Kwatano in siyo kaya in raba 'yan kasuwa. Na yi harkar mota, na samu opportunity na rawa. So kuɗin da na samu a film industry bai kai wancan abin da na samu ba. Kawai abin da zan ce a industry ta sa ni na zama Na popular.
Popular.
Duk duniya ta same ni. Kuma sannan a film industry na samu daman da na yi canjin mota ɗaɗɗai, na hawa, na hau second guda uku, na hau Belgium guda uku. So film industry ta bani dama na ga wasu manyan mutane da a rayuwa ban gansu ba. Amma opportunity da na samu a rayuwa na ban same shi ba har yanzu. Wallahi ban samu ba.
Menene burinka?
Burina yanzu wallahi in zama multi-billionaire in dollar. Business. Business.
Ka taɓa bayan ka tafi, ka yi aure, kana zaune a Niger, kana gani ana fina-finai. Ka taɓa tunanin cewa kana so ka dawo ka yi contacting ɗaya daga cikin mutanen da kuka yi mu'amala da ko za su saka a fina-finai?
Wallahi Hajiya Hadiza, an kira ni ma, Al'amin Buhari ya kira ni aikin ɗan Sumol a Kaduna, a Bauchi, na yadda na yi saboda na ƙi zuwa. Na ba shi haƙuri, kuma reason ɗin na ba shi na ƙarya ne akan ne na making decision na samu aiki daga wurin mutanenmu na Plateau da suke aiki standard aiki wanda a Lagos za a yi shi, payment ɗina da yawa. Wallahi na ƙi zuwa. Kawai I just make my decision, kawai ni kamar na quitting zan ce. Ba zan ce na quitting amma na san na quitting film.
Yanzu misali a ce maka ana son ka yi fim a yanzu, za a yi casting ɗinka, shi ma za ka ce ba ka so?
Gaskiya gwamma ɗauko talla a bani zan yi talla, amma film kan I don't think na ina ganin na quitting.
Gani nake yi talla yana tafiya da fim.
Talla akwai bambanci because kin ga president ɗin America ya taɓa yin talla kuma yana president.
Haka.
So akwai bambanci.
Haka. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To, ka yi maganan cewa kai talla kawai kake so a baka, amma kana tunanin cewa in ba ka haɗa da fim ba, kana tunanin za ka samu talla?
Well, I already na riga na samu fame ɗin ai. I'm famous. So yanzu ba na needing wai sai na je na yi wani film. Yawwa. So kin ga kuma abin da nake so ki gane, Hajiya Hadiza, shi daman system ɗin na duk duniya ma. Idan an san ka a duniya, once an san ka a duniya, to za ka iya yin kowane irin talle. Dama abin da ake so. Sannan kuma wasu suna considering cewa followers ɗinka da waye. Kar ki manta akwai wanda ake shi ɗan masanin Kano, tsohon minista tun zamanin abin nan. Ya taɓa wa MTN, MTN ne ya taɓa musu talla. Wanda aka talla ba a taɓa yin talla a tarihin Najeriya mai ma'ana irin shi ba saboda ya iya magana. So wannan ba zai hana
Ba zai hana ka yi fim ba.
Eh,
Amma ni abin da nake kalla, waɗanda suke zuwa su yi wa mutane talla suna la'akari da irin waɗannan, musamman yanzu da social media ake dubawa followers ɗinka nawa, menene kake yi. To kai da baka da shi gaba ɗaya ka yanke alaƙa da duk wani abun da zai shafi social media, kuma gashi kuma kana so ka yi talla, ta yaya za ka yi?
Eh, ai kamar yadda na baki example ai. Shi rikici na da cikin film industry ne. Rikici na ba da viewers ba ne.
Ai shi ne matsalar yanzu. Abin da nake so in sani, ka ce rikicinka, har yanzu ka kasa gaya min, ka ce baƙin ciki, hasada. Kafin ka gane inda matsala take, sai ka gane waye suke maka wannan hasadar. Kuma har yanzu ka kasa gaya mana menene.
Wallahi a Hajiya Hadiza, na sassan su da jimawa, na sassan su kuma har yanzu presently na san su.
Sun san ka san su?
Wallahi na sani because ko recently akwai wanda ya gaya mu amma sai ɓoye mu. Adam A. Zango da zai wani aikin shi a Kaduna sai ce ya casting ɗina. Da ya ce ya casting ɗina, Sai wasu suka fara, ah, Sawaba, Sawaba ya zo ya dinga complain kenan, shi yana da wani abu zai tafi kaza da kaza da kaza. So ne da Adam A. Zango ya kuskure kenan a matsayinsa na senior na a fim, ba wai age ba, da sai daga wuya waya, "Sadi Sawaba, ina da aiki da kai, zan riƙe ka one week, da Allah kana lokaci ko bakan lokaci?" Sai ya ji direct daga wurina, sai bai ji ba, sai accepting maganan waɗannan mutane, sai the casting ɗina.
Amma ba
So kin ga bai kamata ba. So kamar yadda kike maganan cewa fim, in ka riga ka samu fim ɗin nan, kamar misali akwai wani ilimi na Yes, star ɗin ya riga ya tashi, ya riga ya haska.
An riga kana can already.
So ko ka yi fim, ko ka yi fim, ko baka yi fim ba, still da yanzu ake ga ɗauko tsohon ɗan ƙwallo, tsohon basketballer, sai ya zo ya talla, kuma talla ya tafi, because fame ɗin shi ba wai ba a son shi bane. Amma ka lokacin da kace tauraron ya dushe, wallahi Hadiza, za ka shiga cikin mutane ba wanda zai san ma kana wuri.
Haka ne.
Amma har in ka ga za a kula ka, a'a, Sawaba, sawaban kuɗi, dan Allah ba ni numban ka, ba ni kaza, zo mu ɗauki hoto kaza. Stardom na Hajiya Hadiza.
Kawai dai fim ɗin ne dai babu, amma stardom na.
Stardom ɗin na.
Na gane. Ana cewa ka kasa zama a Kannywood. Ka kasa ci gaba da harkar fim saboda lokacin da ka zo sai ka ɗauki salon Mai Shinku. Har ban san ko ka taɓa ji ana ce maka Mai Shinkun roba ba. Menene gaskiya? Kana tunanin cewa saboda ka ɗauki pattern ɗin shi ne sai ka kasa saboda baka zo da naka ba, ko kuma kana tunani kai ba ma nashi ka ɗauka ba? Salon ka ka zo da shi. Kawai dai mutane suna tunani kaman
Salon shi ne.
Eh.
Gaskiya ba haka bane. Da yawa film industry ɗin ma akwai lokacin da muka zo suna tunanin haka a fina-finan Jos, a fina-finan Kano ma ya kan ce gaskiya ni kin san fina-finan Kano ne fi a lokacin. Ina yin rangaji. Shi kuma Mai Shinku bai ko in ya tsaya haka, in ya tsaya haka, amma a ni a ɗan rangaji ai.
Ko za ka yi mana rangajin yanzu?
To kin ga akwai difference tsakana da shi. Sannan secondly kuma nature ɗinmu da shi muna da wani similarity a wurin ɗabi'a. Amma an gana na canjawa na ba ni ba Mai Shinku ba ne.
Na gane.
Yes, ko a fim ka bani ina fishi, ka gane ina fishi. Amma Mai Shinku yayi fishi ma za ka kaman
Na gane. Yana murmushi. Na gane.
So kawai ba daga nan bane kawai.
Ana tunani ma kaman kuna da alaƙa ta jini da shi.
Wallahi kawai fim ne ya haɗa mu, kuma lokacin su Usman Mu'azu duk su ne masu nacin nan. "Sadi Sawaba, dan Allah ka je ka bar gemun nan, ka gane, saboda role ɗin da kake hawa." Ya ce, "Kai Usman Mu'azu, dan Allah dan Annabi ka bani. Ya kamata in dinga canjawa."
Ka ce shi yasa aka je ka.
A'a, Eh, shi ma ya matsa min ai. "Dan Allah kana barin gemun nan. Me ne wani askewa, Sadi Sawaba?" Ya ce, "Ah, ka ji mutum zaka samu dole ne na sa gemu?"
Na dai gano Usman Ma'azu yana da ɗaya daga cikin mutane dai da suka jawo maka rigima.
Ah, gaskiya Usman Mu'azu ba zan ban da wani tabbas, ban da wata hujja.
Ko za mu bincika?
To sai dai kuma kin san maybe a cikin Allahu alamu, amma a zahiri ban da wata hujja, sai dai yana ɗan kin ɗaukan waya. To kuma in kin ɗaukan waya nashi, ina ganin zai iya yana da wani kuskuren ko yana da wani laifin da ya ɓoye. Allah zai tona asiri ko ma menene.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barkamu da dawowa jama'a. Sadi Sawaba, menene ba za ka manta da shi a zamanka a cikin Kannywood?
So abin da ba zan manta da shi a cikin Kannywood ba suna da yawa.
Kaɗan daga ciki.
To bari in baki misali, ni mutum ne kamar ya ce a nature na mutane suna ganin na I'm very simple, amma sometimes an gana dan na taɓa yin faɗa da wanda na san faɗan da na yi a wannan muna cikin hanyar Kano, har Ali Nuhu ya ce, "Wayyo Allah na, ni wannan ina zan iya da faɗan mutanen nan ne wai irin." To kin ga wani abin ba zan manta shi because producer na nan, directoci na nan, aktoci na nan manya.
Amma kamar yadda ɗazu ka yi maganan cewa an kira Adam A. Zango ya ce zai yi casting ɗinka, aka ce ka za ka zo za ka yi complain da waye. Kana gani yana ɗaya daga cikin matsalolin da ka samu a wannan lokacin, ko kana gani kai ba mai complain ba, kawai dai maganan su suka yi?
Yawwa, eh, gaskiya na ji daɗin tambayar nan naki. Wato bari in gaya miki wani abu, Hajiya Hadiza. Na san kin shiga film industry ɗin nan da ke aka fara a daidai lokacin da muka taho, kuma har yanzu ana kwakwatawa. Akwai munafukai ne. Wallahi bari in fara gaya miki munafukai. Kin ga daga wurin costumiers, kin ga makeup artist ɗin nan da ki gansu, Allah akwai manya-manyan munafukai a ciki. Wallahi.
Behind the scene kenan.
Behind the scene sun haɗa ni rikici da na goma.
Ba na manta aka yi uwarka ubanka. Ha, sai na gane kamar ana tunzura na ne. Sai an ce je ku bashi wannan kayan, kawai sai je ɗauko wani kaya baka. Ha, sai ce ai ba kayan aka bani ba. To sai na gane kaman intentionally, deliberately, eh, ana so a frustrating ɗinka saboda so kuma ana so haɗa ka rikici ne da mutane.
Suke neman su.
So na ɗan samu rikici da mutane a irin wannan abin da ɗin film industry haka. So daga baya sai na zo gane saboda mama na lokacin she was alive tana gaya min cewa komai ka haƙuri. Ni ba na manta na goma na durƙusa ƙasa, wallahi na bashi haƙuri. Ya ce wallahi Sawaba ba na gan laifinka. Ai dama fim ya gaji haka. Eh, dukanmu mun zama kai yayi zafi da kaza. Wallahi so na ji daɗi sosai. So akwai mutane da yawa ko wanda a wurin sallah ma, a wurin sallah ne, ba na manta da magariba zan yi sallah, aka yi buro uba da ni, sorry, wai aka yi
Eh, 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 mun dai ji.
Yawwa, sannan kuma akwai wani al'asar shi ma aka buga da ni.
To me ya faru a wannan
akan sallah. Ajaji wato ni dai ko abin da zan ma iya yankewa nan, ina son ba wa waɗansu shawara a film industry.
To.
Ita duniyar nan ko tana da farko, tana da ƙarshe. Opportunities a rayuwa mun same su, amma ba ma mutu wani ba ma tunanin cewa opportunities sun wuce, a still suna nan, because abin da Allah ya kaddara, inna wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma Allah ce inna Allah la yukhlifu mi'ad, baya saba alƙawari. So abin da aka rubuta ma destiny ɗinka zaka zama a rayuwa, zaka samu, zaka samu. Akwai some certain mutanen da bana mantawa za su kira ni a waya in the morning, zan je Kano, za su kira ni wurin su, za su saya min abinci, za a kira ni a ce ga kaza, fan ɗinka ta zo. Lokacin ana ji, ana jin Sawaba, Sawaba ne kawai ke ba Sawaba ake ji ba lokacin. Ƙanin mai shinku ko mai shinku roba. Kin gane? Amma at last ana tare da ku sai kuka zo kuka samu wani opportunity a rayuwa. Mutum yana buƙatar help, ba wai ina magana personally a kaina ba ne. A'a, idan kana buƙatar taimako, kana tare da mutane a cikin wuri, ku taimaki mutum. In ka san kanka yau, baka san gobe ba. Idan kana tunanin cewa ni na kai ina zama da gwamna ne, ko na kai ina zama da minista, ko na kai ina zama da president, wallahi tallahi a cikinmu akwai wanda Allah zai picking ya mai da shi president ɗin. Ya faru a America. Actor na America ya zama actor, ya zama president.
President.
Wasu comedian, wasu kuma action
Action actor.
Actors, wajen su Arnold Schwarzenegger, wancan da ya cowboy film sun zama. So ina son gaya mutanen nan, ni Sadi Sawaba na haɗa ga waya na kira waɗansu wanda da yana kira na, ba wai ina hasada da shi ba ne. Wallahi ban san hasada ba, wallahi ban san hasada ba. Tunda ni zan ce ban san hasada har na shigo Kaduna, na bar Jos, na zo na fara aikin gwamnati, har na shigo film industry, a nan ne na gano hasada, amma wallahi ban san ta ba. To amma zaka kira mutum, mutum yana magana ya gaja da shi zai kira ka ya ce a ga fans ka sun zo, ga wasu mata sun zo sun tambaye ka. Ba faɗa kai da mutum ba, at least ka samu opportunity, help him. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ke ma zan iya baki laifi because I wanted to talk to you ke ma a lokacin, because you are very close to me. Ke da Nafisa Abdullahi, you are very close to me. So a lokacin I wanted to talk to you, na kira ki ta waya bai je ba. Na tura message kawai sai ga computer ta bani ansa, na ce sai gaban manya.
A'a, ai ni ka faɗa min ɗazu, ka ce namban da ka kira kamar namban kamfani ne da waye, sai na nuna maka cewa namban yana aiki amma shagona ne yake amfani yanzu da shi, kuma wayan baya hannuna.
To kin ga na miki uzuri ke dai dan haka na baki 30% na uzuri.
To. Eh.
Eh, kin sa shi a kamfanin ki ne ake abin nan.
Eh.
So akwai wata ita ma actress, ban son kira sunan ta ga kamar da ita ma na mata text, na tura mata, ba wai na ta requesting wani abu a wurin ta ba. Amma ni ina da problem zan iya requesting a wurin ki because ni na san ki tuntuni, mun san juna tun as a normal people.
Yanzu ma we are normal people.
A'a, we are not.
Me bambancin mu?
A'a ba, akwai stardom. Da ni da ke za mu iya wucewa unguwa ko mu zo mu yi hira a unguwa ko mu haɗu as normal, amma yanzu ba za ki iya fita haka ba.
Zan iya. Allah ban canza ba.
Hadiza, in kin fita mutane za su dame ki.
A'a wallahi.
Za su dame ki, Hadiza.
To, in dai ka faɗa haka.
Stardom ɗin kenan ai.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Sadi,
Hadiza Gabon.
Kai jarumi ne.
Haka yake.
Kuma ka yi tashe, ka yi farin jini, musamman wurin mata. Ka taɓa soyayya da wata 'yar Kannywood?
Gaskiya ni eh na taɓa yin shi, amma ba zan ɗauke shi irin muna son juna. Amma irin soyayya kamar a ce mai hau, ban san yadda zan put it in wannan language ɗin ba.
Soyayya ana iya gane ta ta fito, amma muna son juna amma silent.
Wace ce wannan?
Sun kai guda biyu.
A a.
Sun kai guda biyu. So amma akwai wanda na sani a film industry din da yawa wanda ma tare su daga cikin jaruman sun nuna min na san su, kuma su ma sun sani. Ai ba wai abin nan ba ne, daga cikin matan namu na film industry ko kuma, I'm sorry to say that, I am sorry to say that, Allah ba yana alfahari ba. Na shigo film industry lokacin na samu ɗaukaka, babu wata mace a film industry da bata appreciate na ba ko kuma bata nuna likeness ta a kaina ba. Eh, na samu wannan, alhamdulillah.
To kamar su waye?
Yanzu wanda zan ce irin mun ana son juna a ana haka haka. Ki bar shi wurin.
Ni da kai ne. Eh, ina ji.
Ajaji za wallahi bar shi ko.
A bar shi kawai?
Allah bar shi.
To waɗanda suka nuna likeness ɗin.
A suna nan da yawa gaskiya.
Biyu daga ciki.
Kai, su ma bar su wallahi.
A bar su.
Allah bar su.
To shikenan, ba tone-tone a nan. Za mu bar su.
Eh, ba tone-tone.
Suna da yawa amma.
Wallahi suna da yawa.
Okay, gaskiya.
Lokacin a gaskiya suna da yawa. Lokaci shine musamman ma da yake ka bari nan mana, ka bar gemun ka ba gani ba, sai ka ga wani hasken ka ya fito, sai ka ganka kamar wani balarabe. Na ce Usman Bazu yana ɗan damuna, ka bani nan ga cirewa.
Gaskiya Usman Ma'azu ya jaza maka.
Wallahi ya jaza mu. Wallahi kisa akwai lokacin da na yi sallama ma sai na kam kai fim ya shige ni lokacin Usman Bazu da shi da Yusuf dan Kundala sun samu, wallahi sallama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya da wani emotion fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk saboda gemu.
Emotion ya shiga sallah. Hajaji na gaya miki emotion da ake labari na fim. Wai fa sallama zai ba ga Ubangiji fa. Amma har da wani emotion. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kin gane? Na zashi Usman Mu'azu. Wallahi.
Anya Sani Sawaba kana so ka bar acting kuwa?
Ai na ma bai shajaji za.
Saboda har yanzu dai ga acting ɗin nan dai a jiki.
Well, I'm a joker. I'm a joker.
Ka shirya ka dawo koko?
Wallahi Hajiya, ina da fim da zan yi, na rubuta a rayuwa na zan yi shi inda ina raye. Fim ne wanda ya shafi addini, ya shafi ilimin boko, ya shafi wayewa, ya shafi ko wasu abubuwa, amma akwai challenge. Ni na bar shi personally, ina da kuɗi zan yi shi. Eh, yana da kuɗi because lokacin da IBB shi da kansa ya ce min in kawo proposal, na kai mai proposal, ya ce a kai mai sama. So from there sai na fara samun hasada da, I'm sorry kan na kira mutum kamar na mishi wulakanci ne, wanda suke gindin shi ne. Sai suna ta
Su ma sun yi ma hasada gaskiya, 'yan hasadan nan sun yi yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya
Duk inda ka shiga sai a ma hasada.
Ke dai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allah ina ganin zan zama biloniya ne in dola. Hasadan ta yi yawa. Mutane hasada har da aljanu. Hajiya Dina. Wallahi hasadan ma ta bar mutane har da aljanu.
Wallahi sani ba za ka
I'm telling you.
Kai kowa ma hasada yake.
Kowa ba. Kuma aka ce malamai suka ce wa ita hasada idan ka ga ba a ma hasada, eh? Malamai suka ce to gomma ma ka je ka zauna a gaban masallaci ka sa astagfirullah, ba duka malamai ba, malamai su ji ni su ce ko ina zagin su. A'a, to an ce baka tashi, ita hasada kaman abu ne wani abu ne da yake me yake ne kaman taki ne. Kin gane ai? Shi kaman taki ne. In ka ga ba ma hasada ma to ina za ka yi? Annabawa sai an musu. Annabi Adam ma da ka fara shi ai shaidan ma hasada ya fara mishi. To daman ka hasada, hagun ka hasada, Bayan ka hasada.
Bayan ka.
Ba ka fa gani ba, amma kana gan jin sound din hasada.
Eh.
To ina na gaba? Hajiya tsakani da Allah. Allah ki ji irin wannan musiba ko ta ina saman ka hasada na tuna.
Dole ka tafi.
Saman ka hasada. Dole ta ba Hajiya. Na tattara kayana wala na tafi. Aka ce to kambun baka ne. A'a.
Gaskiya ba za ka bata min makeup ba.
Ainin ne. Baƙin aljani ne. Aka rasa. To in ka yi ruƙiyan ma ni ba aljanin za gani a jikina. Ni ɗin dai za ka gani.
Za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barka da dawowa. Ɗazun nan ka ce duk matan Kannywood akwai waɗanda suka nuna maka likeness, akwai waɗanda kuka yi soyayya a gefe. Ni fa ina cikin 'yan Kannywood ɗin nan.
Kuma tare dai muka fara sabgan nan.
Gaskiya.
Ni dai bana ciki.
Gaskiya, of course. A wai mene? Ban gane ba. Wai matan da kika yi magana na film industry?
Eh.
A ba Hajiya Hadiza.
A so. Ai bana ciki, Sani Sawaba. Sadi Sawaba bana ciki.
Hajiya Hadiza.
Bana ciki. Ni a lokacin kai dan uwana ne.
Gaskiya gaskiya mun yi zamantakewan dan uwa Da 'yar uwa.
da 'yar uwa.
Wallahi ni na akwai respect tsakanin da ke.
Yawwa, masha Allah.
Amma Yau a'a.
Na fita. Bana ciki.
Ba wai bikin fita bane.
A'a.
Ta ina zaki fita? Mutum yake auren 'yar uwarsa?
To, ni dai na sani ni da kai 'yan uwa ne. Ko a wannan lokacin, sai dai in wataƙila kai ne kake jin wani abu kuma ka kasa faɗa.
To ai Hadiza, wato abin da ya faru a wannan lokaci in ji kula ni da ke ba na mantawa tun kafin fa a sa mana kamera, ba na manta. Za ki tsaya daga na a'a, lokacin ma ba da Sawa ba ake kira na da Sadi. Ke kuma lokacin na kiran ki Jos Hadiza ne ko in ban manta ba ka. Ai akwai dan Muna dan ainihin haka muna.
Yanzu ma ai zaka iya ce Hadiza. A'a, ba da ni gaskiya ba na ainin da kai. Sai dai idan kai ne kake ainin.
Okay, to ina zuwa. Hajiya Hadiza. Akwai abin da kana iya gani, kana feelings, kana ji. Na ji kin ji tsakanin Allah, biki ji ba tsakanin Allah.
Wallahi.
Hadiza, a tsakanin
Wallahi ban ji. Wallahi.
Duk wani abin?
Duk kai ni ban ma san abin da kake yi ba.
A'a. Amma duk wani kallon da nake kike mun ba ni ki kallo ba?
A'a, ba sai dai in kai kake kalla, amma ni ba na kallo.
A'a, mun dan irin wannan irin kamar na dan secondary school din fa. Wanda zan dan yi haka sai in ga kamar kina kallo haka ni ma.
La ilaha Ba fa kyamara aka ɗora mana na action ba fa.
Ba kamera ba ne. Hajiya Hadiza, akwai dan ainin irin Na?
Yanzu Sadi. Idan misali aka rubuta min script, ni ce producer, na kira ka aikin fim, za ka zo?
Yanzu? To gaskiya Hajiya Hadiza zan zo. Kin san dalilin da yasa ba wai na karya dokan bane ko na karya alƙawari, tunda ba wai na rantse bane. Kin nuna min halacci da kika ɗauko ni har kika iya tunawa da ni, da kuma zan sake godiya ga mutane biyu. Sani Kandi, Allah ya saka mishi alkhairi, akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da mutunta ne. Hamza Talle mai fata, akwai soyayya tsakanin tun da ƙanina ne. To kun ga wankin wannan mutane biyun sun nuna min halacci a cikin tafiyanki.
To alhamdulillah.
Na taso tun daga Bargu awa na 8 a mota, ba su ɗina ya so motsa. Wala kemis na dinga neman jajja irin su amoxil saboda me kai kasa na kasa zama haka nake fa haka wallahi haka haka. Aka zo muka zo Bidda, daga Bidda muka yi sallah muka zo, wallahi na shigo Mina wurin 5 ya wuce, ina ta neman motar zan tafi saboda wallahi ban sun saba miki.
Na gode sosai.
Hamza ya kira ni ce mun Sadisu kaji kaji, nace wallahi ba zan saba miki ba. Da ƙyar na samu mota, na hau motar, da na hau motar mun fara tafiya kawai mota mutumin ɗan ƙauye ne, ashe aran mota yayi zai fita da ni dukko, mota ta mutu. Muka fito kan titi muka tura mota, hadari ya zo, har sai da na ɗauki bidiyo, na yi bidiyon ai yana na a wayana, na ce Hamza kaga halin da na tsince kai na duba sama, kaga dai mai saman nan ba mu isa mu hana shi wannan ruwan ba ko, to zubo shi zai yanzu, kaga nan daji ne ba inda makawa, kuma wallahi sai na tafi program ɗin Hajiya Hadiza. Wallahi abin nake gaya miki, Allah mai iko, sai ga wata truck ta ɗibo buhun.
A truck ka zo?
A'a, ina sa mana. Sai ga truck ta ɗauko buhun wannan ya sunan shi ne? What do you call it? Wake. Na rantse miki Allah haka na shiga gaba, yadda kika san ina ji na ina cikin wata marsandi ce, iya marsandi, ga glass nan fiya, ga wuta nan fiya. Ruwan mu hatan bai ce malam da Allah me kai a glass mota nan, wallahi na ga ruwan rabewa rai. Ni na san mala'iku suke raba ruwan, amma na rasa ya ake mota ki take. Ce a'a malam, saboda baka taba shiga ba ruwan yake raba kanshi da kanshi. Yace dan Allah. Na zauna haka, shi ma na ɗauki waya na yaka, nace malam ya sunan ka? Ce mun Aliyu, shi wannan, shi kuma wannan ko ya haya ne. Nace Hamza kaga halin da nake ciki saboda in faranta wa Hajiya Hadiza, ni Sadi Sawaba sai na zo na kashe, na sauka Dikko Junction.
Jama'a za mu je mu dawo. Mutane biyu zan baka. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Na'am.
Nazifi Asnanic, Aminu Saira.
A cikin mutane biyun nan zan zaɓa?
Eh.
Yanzu in zaɓi mutum biyun nan?
Eh.
Ai yanzu in na yi zai kama na mishi injustice.
Ba damuwa. It's a game.
Nazifi Asnanic.
Abu uku da ka sani a halin shi.
Wato a Nazifi Asnanic, a duk yadda nake ganin shi, a sanin ya da shi, mutum ne wanda akwai kunya tsakanin da shi. Ba na iya sanin in ya gani wasa da dariya, wallahi shi ya bani fim ɗin, amma ban san shi ya bani fim ɗin. Shi ya casting ina, amma wallahi ban san shi ya casting ina. So daga baya na zo na sani lokacin da na ji girman sa.
Shi baya cikin 'yan hasadan kenan.
A Nazifi? Haba, ya mani Salma, Salma Hayat 'yan mata, tauraruwar mata, Salma Hayat 'yan mata, sarauniyar mata.
To jama'a, da fatan kun ji daɗi yadda muka tattauna da Sadi Sawaba. Mu haɗu a mako na gaba inda za mu sake kawo muku wani babban jarumin. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo nan za ka sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa tsohon jarumi, tunda dai ka ce ka haƙura.
Na'am.
Ko ka dawo?
Eh, a to ai sai dai in naki ne, na ɗauki alƙawarin zan iya zan iya abin nan insha Allah.
To shi kenan. To bismillah.
Ah, na ga signing ta ko'ina.
Wallahi.
Amma ina son nawa in nayi signing ɗin Yawwa, at least ko Michael Jackson ne dai, at least zai bar history.
Sai a gani.
History na shi special. Ya haƙuri fa, ni na signing ɗin special ne.
Ta. Irin sa hannun masu kuɗi ke.
Eh, wannan Allah.
Akwai kuma selfie da za mu yi saboda Eh.
Okay, selfie Tana gobe. Sarki Hadiza Gabon. Na kamar miji da mata.
Na gode sosai da zuwa.
Thank you very much.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Yawwa, bismillah. Mun gode.
Thank you very much. Ma salam.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sadi Sawaba. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Idan kuma kuna so ku sake ganin shi akan screen a matsayin jarumi, ku rubuta a ƙasa ku ce "Bring back Sadi Sawaba." Sai an juma. Ƙara samun.